Wanda ake zargi da shirya tuggun kashe Trump ya ce matsin lamba daga Iran ne ya sa shi aikata hakan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce Obasanjo jarumi ne kuma mai sadaukarwa wajen yi wa Najeriya hidima. Wani mutum ya aika yayansa barzahu saboda ya ga ya kashe shi a mafarki. Ga cikakkun labaran tare da ni Hamisu Ibrahim. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta fara bin matakan tsige mataimakin gwamnan jihar Aminu Abdulsalam Gwarzo bisa zargin rashin ɗa'a a aiki, amfani da ofis ba daidai ba da kuma cin amanar jama'a. Jagoran masu rinjaye na majalisar Lawal Hussaini Dala ne ya gabatar da sanarwar tsige shi a zauren majalisar, inda ya ce an ɗauki matakin ne bisa tanadin sashe na 188 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. A cewarsa, takardar neman tsige mataimakin gwamna ta ƙunshi zarge-zarge da dama da suka shafi lokacin da Abdulsalam yake riƙe da muƙamin kwamishinan ƙananan hukumomi tsakanin shekarar 2023 zuwa 2024 da kuma aikinsa na yanzu a matsayin mataimakin gwamna. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo murnar cika shekaru 89 da haihuwa. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaba Tinubu Bayo Onanuga ya fitar, Tinubu ya ce tasirin Obasanjo a Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya yana da girma sosai. Shugaban ya jaddada cewa Obasanjo ya nuna jarumtaka da sadaukarwa wajen yi wa ƙasa hidima, inda ya taɓa zama shugaban mulkin soja daga shekarar 1976 zuwa 1979, kafin ya miƙa mulki ga gwamnatin farar hula a shekarar 1979. Haka kuma, ya sake zama shugaban ƙasa na farar hula a jamhuriya ta huɗu daga shekarar 1999 zuwa 2007. Jami'ar Tarayya da ke jihar Jigawa ta kori ɗalibai 20 tare da dakatar da wasu 15 daga karatu bisa samun su da laifin satar jarabawa. Rahotanni sun ce matakin ya biyo bayan shawarar kwamitin jami'ar da ke binciken laifukan jarabawa na zangon karatu na biyu na shekarar 2024 zuwa 2025. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan harkokin ilimi ta jami'ar Nura Dannata ta sanyawa hannu, yayin da daraktan hulɗa da jama'a na makarantar Abdullahi Yahaya Bello ya fitar a birnin Dutse. A wani labari kuma, wani mutum mai shekaru 43 da haihuwa ya shiga hannun 'yan sanda bayan kama sa da zargin kashe babban yayansa Mustapha Amidu. Wanda ake zargin ya yi iƙirarin cewa ya aikata hakan ne saboda ya yi mafarkin cewa marigayin ya harbe shi da bindiga, kamar yadda rahoton ya zo daga jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Oyo, Ayanlade Olayinka, ya bayyana cewa wanda ake zargin ya je wajen da marigayin yake zaune sannan ya ɗauki wani babban dutse ya buga masa a kai. Ya ƙara da cewa an garzaya da marigayin zuwa asibiti domin ba shi agajin gaggawa, amma likitan da ke bakin aiki ya tabbatar da mutuwarsa bayan isa asibitin. Wani ɗan ƙasar Pakistan mai suna Asif Raza Merchant mai shekaru 47, wanda ake zargi da shirya makirci domin kashe wasu 'yan siyasar Amurka ciki har da Donald Trump, ya bayyana cewa an matsa masa lamba ne daga rundunar sojin Iran ta Islamic Revolutionary Guards Corps domin ya tsara shirin kisan. Rahotannin kafafen yaɗa labarai na Amurka sun ce an gurfanar da Merchant a gaban kotu tun a watan Satumbar shekarar 2024 bisa zargin ɗaukar wani mai kisan na haya domin kashe wasu 'yan siyasar Amurka waɗanda ba a bayyana sunayensu ba. Sai dai Merchant ya ƙi amincewa da zarge-zargen, inda ya shigar da ƙara cewa ba shi da laifi. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Wanda ake zargi da shirya tuggun kashe Trump ya ce matsin lamba daga Iran ne ya sa shi aikata hakan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce Obasanjo jarumi ne kuma mai sadaukarwa wajen yi wa Najeriya hidima. Wani mutum ya aika yayansa barzahu saboda ya ga ya kashe shi a mafarki. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.